Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Lafiya Jari. Shirin da ke gayyato likitoci da kuma masana fannoni daban-daban na lafiya domin su gaya muku yadda hanyoyin da za ku bi da ƙa'idoji wajen kiyaye lafiyar ku domin a samu ingantaccen lafiya mai ɗorewa. To, cikin ikon Allah, a wannan makon mun karɓi bakuncin Dr. Isa Adamu Mabo, ƙwararren likita a nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Likita, barka da shigowa.
To, barkan mu da sake saduwa, Malama Zulaihat.
To madalla. To, a wannan makon za mu taɓo wata matsala ce da a yanzu za a ce ta ya samu gurin zama tsakanin al'umma, wata larura ce kai da ta samu gurin zama yanzu tsakanin al'umma, ita ce matsanancin zazzaɓin cizon sauro. Masu kallo da sauraro sun san zazzaɓin cizon sauro, za a iya cewa abu ne da a yankuna da dama za a iya cewa da shi ake rayuwa, kamar ya zama abu ne na yau da kullum. To amma a wannan lokaci na ruwan sama, likita, sai gashi ana samun matsanancin zazzaɓin da ya wuce ka'ida, inda zaka ga har mutum yana nema ya fita daga hayyacinsa, musamman ƙananan yara. Shin menene ya kawo wannan zazzafan zazzaɓi da ake fama da shi a yanzu?
To, kamar da muka magana, ita zazzaɓin cizon sauro zazzaɓi ce da take samun nasaba da sauro kai tsaye. Na san ta nan ne ma masu sauraro su ba da wannan shaidan cewa Bahaushe ya fi sani da zazzaɓin cizon sauro misali. Wato cuta ce da sauro su suke haddasa wannan cuta, ta inda abin da ke faruwa shine idan sauro ya cizi mutum, ya zamana ya ɗan sauƙi ɗauki kwanaki, wani lokaci na in kwana 5, kwana 7 ko fiye da kwana 10, 12, sai ya zamto cewa mutum ya fara ganin ciwo ko jin ciwon kai da zazzaɓi da ko zazzaɓi, zafin jiki da sauransu, ko har ga kai ga amai da sauransu. So wannan nasaba da aka samu da sauro har kai ga cizo ko wani abu, to lallai akwai abin da ke kiransa parasite. Wato sauro dama suna da abin da suke depending a jikin mutum, su dogara jikin mutum saboda samun jini a jikinsa don gona da wasu ayyuka da suke tare da su. So wannan alaka kawai ita ce kai tsaye take kai ga kaga mutum bayan samu cizon sauro, daga baya to an samu irin wannan matsala ta ɗumin jiki ko zafin jiki zuwa ciwon kai ko zuwa amai da sauransu ɗin. To wannan shi ake kira dama zazzaɓin cizon sauro. Daga nan za ki ga jiki ya yi zafi har ya wuce yadda ake tsammani, ma a fara wani magani a gida ko a je ga asibiti, ka ga dai abu yana ta wasu abubuwa suna canzawa, kai tsaye ka ɗauka wani abu ne daban ba zazzaɓin cizon sauro, kuma alhali shi ɗin ne.
Na'am. To likita, a wannan gaba zan so kaiwa masu kallonmu da sauraro cikakken bayani idan sauron ya ciji mutum. Tun da ka ce akan ɗan ɗauki 'yan kwanaki, kuma wani lokacin zaka ga ai ga sauron yana ta cizon mutum ɗin ma a lokacin dai zazzaɓin bai kama shi ba, sai an ɗau wani lokaci. Shin idan sauron nan ya ciji mutum, me ke faruwa a jiki?
To idan sauro ya cizi mutum kai tsaye lokaci guda, to yakan, na magana akwai wani a ƙwaya cuta da muke kiranta parasite. To dama tattare da sauro a halittar su suna da wannan parasite din. Shi yasa ma za ki ga kamar a nau'in mu yadda muke furta malaria ko zazzaɓin cizon sauro, mukan kira ta wani lokaci plasmodiasis. Wato kenan akwai abin da ya shafi bayan cizo da kuma samun alaka kai tsaye da jini. Wannan jini da suke tsotsa a jikin mutum shi yakan taimaka musu sauro wurin irin abin da ya shafi haɓaka da kuma gudana da har abin da ya shafi zuwa gaba na samun ƙwayaye da kuma har zuwa ƙwayaye su kai ga ana iya su da ƙwayaye ko su fafe ƙwayaye da sauransu, ga suna ta hayayyafa, suna ta ci gaba da jimawa da yawa sosai da yawa sosai. So idan wannan kuma bayan cizo da yake faruwa kamar da kike magana, zan so masu kallo sauraro su san cewa bayan wannan cizo da ake samu, to kuma ana bayan wato wannan parasite da bayan cizon sauro da ta yi, ta bar wannan parasite din, wato wannan ƙwayar cuta a jikin ɗan adam. To wannan ƙwayar cuta Takan ɗan samu wasu lokuta kamar yadda na yi magana, ko da kwana 5 ko zuwa sati, mako guda ko kwana 10. To daga nan ne barin wannan parasite da yi a jikin ɗan adam.
Kamar guba ce kenan ko ƙwayar cuta?
Eh, ƙwayar cuta ce.
Ko sinadarin da ya fesa wa jiki ko?
To, sinadarin da ya fesa wa jiki wanda kamar guba ne ga jiki, ko mu ce kayan cuta kai tsaye, kwayan cuta misali. To sai ya kai ga shi wannan shi yakan haddasa wasu al'amura tun da dama a jikin ɗan adam yake aka bar shi, to sai ya zamanto ya ɗauki lokuta, in ma kwana 5, sati ko zuwa kwana 10, ɗan adam yana cikin zazzaɓi da jiki na zafi, ciwon kai mai tsanani, da kuma wani lokaci har ma idan ya kai ga wata gaba a tare da jinin mutum ya ɗan fara ja da baya, ko a bisa kwatankwacin jini da ya kamata mutum a ce yana da shi, a samu daga baya yana ɗan janyewa ko yana ƙonewa daga
Duk a sababin shi wannan zazzaɓi na cizon sauro har jini yakan ragu kenan.
Kwarai kuwa, don idan aka samu lokuta da dama ko lokaci rashin zuwa asibiti kai tsaye ko rashin shan magani kai tsaye, mutum ya galabaita. To dama zan so masu kallo su san cewa da dama akan samu mutanen da wani lokaci kwatankwacin jinin su bai da yawa tun da farko. To kin ga kuma ga illa da aka samu na cizon sauro. To wannan tafiyar da wannan guba da take haddasuwa a jikin ɗan adam, to yakan kai ga daga baya yanayin ɗumin jiki da zafin jiki da ciwon kai, balle ga rashin cin abinci daga baya da sauransu, ko amai da sauransu. Lalle yakan kai ga mutum ya tarar da daga baya jininsa da yake da shi ya ɗan fara ja da baya ko kuma irin ɗan ƙonewa da sauransu.
Haka. To likita, shi wato ko kuma ita wannan matsala ta zazzaɓin cizon sauro wacce aka fi sani da malaria, za a iya cewa da zarar mutum ya ji kansa yana ciwo, yanayin jikinsa ya canza, take yanke sai ya ce ai zazzaɓin cizon sauro ne, musamman a wannan lokaci da zazzaɓin ya fi addabar mutane. Sai a je ko a siyo maganin zazzaɓin ko kuma a je a nemi wani sinadari a yi ko da allura ce. Shi likita, kowane zazzaɓi ne mai wannan nau'in da ka faɗa na zazzaɓin cizon sauro?
Zazzaɓin cizon sauro dai, zazzaɓin cizon sauro zazzaɓi ne, alamomi sun haɗa da abin da ya shafi kamar yadda muke magana, jiki zai yi zafi. Wani lokaci ki ga mutum ko in yayi zafi ko an jima da yamma ko wasu a samu wasu awoyi da jikin zai sake zuwa ya sanyi, sai ya nemi wani abin lulluɓa da sauransu. Sai kuma ciwon kai ko jin kamar amai ko tashin zuciya. Wasu ma sukan kai ga su yi aman daga baya bayan jin irin wannan alamomi da suke ji. To wannan lalle ba kai tsaye shan magani za a yi a wurin ɗakin sai da magani ko abin da ya shafi famasi ko sauransu ba. Wasu shawarar da muke ba da shi ne zuwa asibiti kai tsaye shi zai taimaka saboda wurin gano wace irin zazzaɓi ce wannan. Saboda zazzaɓi suna nan kala-kala. Misali, akwai zazzaɓin cizon sauro da muke magana, akwai zazzaɓin abin da shafi typhoid, wato abin da shafi sauran zazzaɓuka da muka sani, kama daga sauran abin da ya shafi cutuka da suke damun yara da sauransu. So wato zuwa asibiti kai tsaye kaɗai shi zai iya nuna kai tsaye ga abin da yake faruwa, saboda za a yi gwaji a gano me yake faruwa.
To likita, a 'yan kwanakin baya-bayan nan al'umma suna ƙorafin cewa ai zazzaɓin cizon sauron nan ma ko da an je likita asibitin gurin ku an yi gwajin kamar yadda ka ba da shawara, an ba da maganin, kamar zazzaɓin baya jin magani. Wani lokacin maimakon in an sha maganin a samu sauƙi, sai ka ga wani lokacin in an sha maganin an ji sauƙi, an ɗan dakata, sai jiki kuma ya daɗa rikicewa har ka ga mara lafiya yana nema ya fita daga hayyacinsa. Shin maganin ne ake sha kaɗan ko kuwa nau'in sauron ne shi ma yanzu ya canza, ko kuwa akwai wani abu da za a ce, bana so in ce siddabaru, ko akwai wasu hikimomin ku na likitoci da ku kuke yi ku kawo ƙarshen wannan ciwo, amma shi mara lafiya an kusa da shi ya je gida bai san yadda zai yi ba?
To lallai akan wannan gaba zan so masu kallon mu da sauran mu san cewa wato akwai alƙaluma da yawa da sukan shafi kaga mutum ya amfani da magani, daga ƙarshe a ce ba a je ko ina ba, ko an yi amfani da magani ciwo ya sake dawowa, ko yana asibiti ana masa wasu allurai da sauransu na magani, bayan ya dawo gida kuma aka ba shi sauran magunguna ya amfani da su, hala ya kai ga ko ba su masa aiki ba.
Ciwo ya dawo.
Na ɗaya, akan samu, to yanzu kamar zazzaɓin cizon sauro da kuma zazzaɓin cizon typhoid ko wani abu, wato ɗumin jiki da zafin jiki da irin jin wannan yadda yake ji.
Wani lokacin har da rawar jiki ma kaga mutum yana tauna haƙoransa da sauransu.
Karkarwa ko wani abu ya lallai zazzaɓi, suna zazzaɓin typhoid din da kuma na malaria, wato zazzaɓin cizon sauro, duk suna iya zuwa da irin wannan alamomi.
Haka. Haka.
Wato kamar da ni magana, bayan an tabbatar da a ɗakin gwaje-gwaje cewa zazzaɓin cizon sauro ke damun mutum, to na san a asibiti adalcin da za a masa shine za a ɗora shi akan maganin zazzaɓin cizon sauro.
Na.
To abubuwa alƙaluma suna da yawa. Na biyu, akwai wanda suke zuwa, na farko akwai wanda suke zuwa gida bayan an ba su maganin su sha ko da na kwana 3 ko kwana 5 ko wani abu, sai ya zamto in safe da yamma ne hala sai ya dawo yana sha sau ɗaya a rana in ya ga dama ko ya ji sauƙi.
Haka. Ya ji sauƙi.
Ko lokacin da ake asibiti, tunda akwai jami'an kiwon lafiya a asibiti, sukan ba shi magani kai tsaye ko su tuna masa ya sha magani kai tsaye. To yanzu ya dawo gida kuma alhamdulillah hala ya ɗan fara samun sauƙi.
Haka.
To sai ya dawo kamar zai watsi da ka'ida da aka bashi na shan magani.
Na.
To lallai wannan yakan sa daga baya ya zo ya abin da muke kiransa drugs misuse, wato shan magani ba bisa ka'idan da aka ɗora shi ba.
Haka.
To wannan yakan sa daga baya lallai ba kamar ba a je ko ina ba da ke magana, zazzaɓi ya sake dawowa.
Haka.
Na biyu, ana iya samun wato tunanin level ɗin wato gwaji da aka yi an same shi da yitin zazzaɓin cizon sauro da yawa sosai a cikin nau'in jininsa.
Ya, na. Haka.
To an yi wasu abubuwa da aka bashi kama daga magani ko allurai. Akwai wanda fa har asibiti ba sa iya dawowa su karasa alluransu, sai su bar wa asibiti, wannan ya zama kyauta daga baya ƙwarai kuwa, ko na kwana 3 ko na kwana 5.
Alluran da magani. Haka.
Idan ya sha aka zo aka masa alluran kwana 2 ko kwana 1, gobe shikenan zuwa jibi bai sake dawowa ba.
Haka ya sadaukar.
To shi ma har yanzu kin ga ya watsar da ɓangaren maganinsa ta ɓangaren allura, bai sake dawowa.
Haka.
So irin wannan wato ɗabi'un ɗan adam da suke ɗan adam yana da wasu ɗabi'u da idan yakan iya amfani da su ko ya adapta ya amfani da su lokacin shan magani ko zuwa allura, to zai ga an jima ba a je ko ina ba har yanzu.
Haka. Haka. To likita, idan na fahimce ka, tsallaken shan magani ko kuma sakaci ga bin ka'idar magani da kukan sa mara lafiya asibiti shi ke sa wannan rikicewar jikin da mai zazzaɓin malaria yake yi daga baya. Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To likita, wannan zazzaɓi na cizon sauro shin wa ya fi illatawa? Tunda a rukunin jama'a akwai mata, akwai maza, a cikin matan akwai masu juna biyu, sannan akwai ƙananan yara, sannan a cikin gaba ɗaya rukunin al'umma akwai masu fama da wasu cututtukan na daban, akwai masu raunin lafiya da sauran, sannan akwai masu shekaru da yawa. Shin zazzaɓin cizon sauron nan da ake fama da shi yanzu musamman a wannan lokaci, su waɗannan mutane ya fi illatawa cikin ƙanƙanin lokaci?
To lallai kin yi magana mai muhimmanci a wannan gaba, saboda zan so in magana kuma yanzu akan abin da ya shafi imma tattalin jiki ko abin da ya shafi garkuwan jiki da sauransu.
Na.
Wato duk lokacin da muka maganan cuta da take addaban mutane ko ta galabaitar da mutane, ba ma mantawa da mutane guda uku: mata masu juna biyu, yara ƙanana, sai kuma tsofi, wato wanda shekaru sun riga sun wannan.
Na. Haka.
So waɗannan mutane guda uku da na lissafa, bisa ga bincike na kimiyya an gano cewa su suke da garkuwar jiki wadda in ma bata yawa take da rauni ko ta ɗan samu wata ɗan tawaya kaɗan saboda yanayin jiki yau da gobe.
Haka. Take mai rauni. Haka.
Misali yara ƙanana yanzu suke tasowa kuma jikinsu bai gama haɓaka yadda zai tafiyar da garkuwar jiki isasshe ba da sauransu. To har yanzu in kika lura kaman yara wanda suke ƙarƙashin wanda ba su kai ba su wuce shekara 2 zuwa shekara 3 ba ko, za ki tarar da akwai abubuwa da dama, abin da ya shafi ko rashin abinci mai gina jiki ko kuma abin da ya shafi gudawa da sauransu da yau da gobe, da kuma zazzaɓin cizon sauro duka a ciki.
Haka. Haka.
So lallai akan samu garkuwar jikinsu ya zamanto ta ɗan samu tawaya ba sosai yadda ake wannan ba. Masu juna biyu kuma kai tsaye kin ga a lokacin akan har ma kiran su, akan kira su special women, wato mata ne na daban a lokacin.
Musamman haka.
Yanzu yawa yanzu suke da juna biyu, banda su suna tare da wani ɗan adam da ke rayuwa tare da su, kuma abin da shafi yau da walwala da kuma abinci da wasu abubuwa na ya ƙayatar da jiki da kyautata jikin, ingancin jiki da sauransu.
Haka.
To kuma shi wannan suka ci shi ko suka same shi kai tsaye raba shi suke da ɗan da suke tare da shi.
Yake jikinsu haka.
To sai ki ga daga baya abubuwa na zazzaɓi haka na addaban su da yawa, ko kuma yanayin rashin cin abinci mai gina jiki su ma a lokacin, da kuma idan aka samu rashin kama a ƙauyuka, na san akwai wasu ƙauyukan da hala mata har yanzu ba sa iya samun isasshen kulawa lokacin da suke da juna biyu.
Haka.
To da dai abubuwa da dama da mata masu juna biyu sukan fuskanta, har ki ga Malama Zulaiha lokacin haihuwa mace ta zo hala ko ta haifi ɗa bata tana cikin wani da bata iya, bata ma san me ta haifa ba, Ko an haifi yaro ya gama galabaita, yana iya rayuwa, sannan ko yana raye kaɗan, daga baya a zo a ce baya nan ko wani abu.
Babu.
So lallai wannan mutane su ne waɗanda garkuwar jikinsu ke samun tawaya, ba ma kawai ko akan abin da ya shafi zazzaɓin cizon sauro ba, cutuka da dama. Sai kuma kin magana wadda hala sukan tarar da suna da akan tarar da suna da Cutuka.
wata larura ta daban. Misali yanzu kamar masu larurar ciwon siga, masu larurar hawan jini, masu larurar ciwon ƙoda, masu larurar garkuwar jiki ma, masu fama da cututtuka irin su sida da sauransu.
Wato cuta mai karya garkuwar jiki
Yawa da masu fama da cututtuka irin dangogin sankara ta wasu gaɓoɓi na jiki ko wace iri ce, da kuma masu fama da cutar amosanin jini. Shin ya dangantakar cututtukansu da wannan zazzaɓi na zazzaɓin cizon sauro, ganin yadda likita yanzu an kai matakin da koda da kariya ma da wayoyi, kamar abubuwa masu kama da raga ɗin da ake sa a jikin windo da tagogi da ƙofofi, za ka ga dai a wa'innan yankuna namu sauran nan dai da shi ake rayuwa. To kamar mutane masu wa'innan cututtuka da na lissafa maka, shin ya suke da zazzaɓin nan na cizon sauro mai saurin galabaitarwa na yanzu da ake fama da shi?
To lallai irin wannan idan ya zan aka tarar da mutum yana cikin irin waɗannan mutane, misali, kin ga kai tsaye cuta mai karya garkuwar jiki ana samun kai tsaye ita ce ma dama kamar da sunanta yake cewa mai kare, to dama karya garkuwar jiki take kai tsaye. Ita kan mai ita sai ki tarar da bayan ya samu zazzaɓin cizon sauro ko yana da kansa wannan sankaran jini ko wani abu, ko kuma ciwon suga ko hawan jini, to duka wani abubuwa ne wato waɗanda sukan sun tawo jikin ya riga ya tawaya, wato bai da makamashi da za a ce garkuwan jiki na nan da ƙarfi ko wani abu.
ko
To shi wannan kan ma wani lokaci gaskiya kusan cewa ake ana kiransu open door kawai, wato kenan ƙofofi a jikinsu a buɗe yake na cuta tana iya shiga kowace kuma ta ma jiki illa ko wani abu. To sai kuma rukunin waɗanda ba su da cuta kai tsaye na mai kare garkuwan jiki, amma ba a rasa su da kaman hawan jini, matsala yawa, ciwon suga, ko kuma wani abu haka na abin da ya shafi sankarau ko wani abu.
hawan jini, ciwon suga,
To lallai irin waɗannan lallai yau gwaje-gwaje da ake yi da kuma sanin level ɗin wannan cutuka da suke fama da su, to shi ma kai tsaye ana iya samun alaka da idan malaria ta samu shigowa cikin waɗannan, ita zazzaɓin cizon sauro, to sai a tarar da tana galabatar da su. To yanzu shan magani zai kai so biyu ko so uku ko kala biyu kala uku a wurin su. Idan mutum ya tara magani kala biyu ko kala uku ko zuwa kala huɗu, a ce ai wannan na maganin zazzaɓin cizon sauro ne, wannan maganin hawan jini ne, wannan maganin ciwon suga da sauransu. To lallai ita ma tana iya musu illa sosai, ganin da za ki ga jiki ya ƙara galabaita, ma jini ko ya samu ya sake samu matsala ko ya ragu da yadda ya kamata a ɗauki mataki a kai.
Haka. To likita, tunda mun taɓo mutanen da idan da yadda za a yi lalle a samu garkuwa ba ta wasa ba wajen kare su ma da cizon sauro ɗin. To ganin yadda wannan zazzaɓi na cizon sauro ya zama gagara badau a tsakanin cututtuka, likita, yanzu ba zancen rigakafi ma zan yi ba, magana ce ta shin babu wani tanadi da ku a likitance kuka yi ne yadda ko da sauran nan ya ciji mutum ba zai cutar da shi ba? Akwai wani abu da ya ɗan ɗara rigakafi?
To abin da ya ɗan ɗara rigakafi shine kawai idan muka maganan kariya ko tunanin yadda za a ba da mutane shawara yau da gobe, faɗakarwa da sauransu, lallai rigakafi na ɗaya daga ciki dama, wato shi yasa ake cewa rigakafi ya fi magani kai tsaye. To daga cikin abin da ya shafi banda magani kai tsaye a asibiti, lallai akwai shawaruka da akan ba da mutane game da abin da ya shafi kare kansu. Misali, ki magana ɗazu kamar abin da ya shafi kwanciya, misali da dare mutum lokacin, wato lokacin da mutum ke kwanciya da yawa, ko da awoyi 4, 5 zuwa sama, fiye da haka, misali a ce yana kwanciya a cikin abin da kiransa gidan sauro ko ɗakin sauro da ake cewa, wanda sauro zai ganka daga waje amma ba zai iya taɓa shiga ba, saboda dama an riga an musu magani yadda sauro ba za su iya shiga ciki ba. Sai kuma abin da ya shafi
Kamar likita, ban dakata da kai ba, shi zazzaɓin cizon sauron nan ba shi da rigakafi ne in ba wannan gidan sauron da kullum kuke faɗa ba? Don abin da saka ga na ne maka wannan tambaya shine Yanzu misali likita, a asibiti ya kake ganin yawan mutanen da suke zuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro? Wataƙila za ka ce da ni yawan mutane ya ƙaru. To likita, shin zazzaɓin nan na cizon sauro ba shi da wani rigakafi da ya wuce gidan sauro?
Akwai, suna da yawa kuwa.
Na'am.
Daga ciki akwai maganan tabbatar da tsafta a gida. Tsafta ta abin da ya shafi imma magudanar ruwa haka da kuma nome kusa da gidaje da sauran irin ciyayi da sauransu. Duk wani abin da zai kai ga ko ya ajiye ruwa, shi yasa ake kira wannan abin magudanar ruwa, wato ruwa gudu yake a ciki ya wuce, ba zama yake ba.
Gudu yake. Haka.
So duk lokacin da aka samu wani wuri da imma jikin ganye ne ko jikin wata ciyawa da ruwa ke taruwa ko wani abu, dama rayuwar sauro ya ta'allaka a cikin ruwa. Saboda akan a cikin ruwa, a wannan danshi danshin ruwa da ke gani, a nan suke baza ƙwayayensu har su wasu abubuwa su haifa da sauransu.
Haka.
So kenan in za a discouraging ɗinsu ta abin da ya shafi in ma ruwa ne, a kau da ruwa, in ciyayi ne da akan samu damina yanzu ko ina a jike, a nonnome ciyayi ko ina. Sai kuma cikin gida ya zamto cewa ana tare da imma wannan maganin a gidan sauro da ake magana, ko kuma abin da ya shafi akwai magunguna yau da aka yi na zamani na wanda ake fesawa, a ɗan jira wasu lokuta kuma kafin a shiga ɗaki a kwanta.
A shiga ɗaki.
Lallai duka wannan zai iya taimakawa wurin rage raɗaɗi ko yanayin rashin saurin kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Saboda muna kiransu, suna ƙarƙashin abin da muke kiransu preventive measures, wato matakan kariya game da ba ma sai ka an samu wannan matsala daga baya a ce mutum ya kwanta ya zo asibiti ba.
Matakan kariya kenan. Haka. To likita, tunda batu muke na rigakafi ko kuma matakan kariya, yanzu al'umma sun karkata yin amfani da magunguna na gida, a ciro wannan ganye a haɗa da wannan ganye a tafasa a mai da shi ruwan sha da zummar zai yi maganin wannan zazzaɓi na cizon sauro. Shin ya abin yake a mahanga ta likitanci?
To, wato abin da nake son ki magana da a nan shine na san na zan so masu kallon mu su sani cewa wato kaman shigo da abin da ya shafi gargajiya a gargajiyance, misali a ce akwai ganye ko saiwar bishiya da akan samu a yi wani abu da shi.
Na'am. Haka.
Lallai mun sha gaya masu kallon mu da sauraron mu cewa ko da magungunan mu na zamani daga wannan hanya suka fito, to amma kuma an bi matakan zamani na tacewa da kuma tabbatar da dai lafiya lau suke ko wani abu.
Haka.
To amma abin da ya shafi zazzaɓin cizon sauro, idan aka samu irin wannan matsala, gaskiya muna ba da shawara kai tsaye, wato zazzaɓin cizon sauro dai kamar da sunan haka yake baya canzawa.
Haka.
Ya kamata kai tsaye misali a nemi magani da za a samu, kuma wannan magani ya kamata ya zamanto a asibiti ake samu kai tsaye.
Haka.
To har yanzu ban sani ba ɓangaren gargajiya, amma da wahala a ce akwai dai abin da suke amfani da shi na gargajiya, abin da zai na sani yake rage raɗaɗin zazzaɓi ko wani abu.
Haka.
To nan kuma ba wai jinyan zazzaɓin cizon sauro kai tsaye zai yi ba. To amma shawara nan shine zan so masu kallon mu su sani cewa zuwa asibiti akan wannan gaba ta fi taimako ɗan adam kai tsaye, inda zai je a masa gwaji a tabbatar da ma abin da aka riƙe a kansa shine hujja da ake da shi shine yana da zazzaɓin cizon sauro.
Na'am.
Kin ga daga nan sai a kai ga abin da ya shafi magani ko wani abu.
To.
Amma mun sha ganin asibiti wani a ce an bar shi a gida so kwana 5 ko fiye da 10 ana wasu abubuwa ba a samu sauƙi ba, to daga ƙarshe sai a wannan. So na san akwai abubuwa mutane yau in kika lura, Malama Zulaiha, akwai abin da ya shafi alƙaluma na koda na talauci yau da zaki gani wani zana ga a kwance yake bai da halin zuwa asibiti kai tsaye.
Haka.
Ko akwai abin da zai samu ɗan kuɗi da ba zai gaza 1,000 ba, a ce hala ko da ya je ɗakin sai da magani na kuɗi haka, pharmacy ko medicine store ko wani wuri, ya sayi magani, to bai da kuɗi. To ire-iren su suna da yawa wanda za ki ga daga baya hatta paracetamol wannan wani bai da shi wanda zai sha, wani kuma hala ya sha paracetamol ɗin kwana 2 zuwa kwana 3 ba bai ga canji ba, zazzaɓi ke damunsa yake, yana ta amai da sauransu. To yanzu akan gaba da yake kawai shine in dai talauci na nan a ciki har yanzu, to za ki tarar da ya kasa sanin ko ya kasa samun madafa da zai samu ya dafa ya je asibiti ko ya je wannan.
Haka. Kuma ga shi ka ce ciwon in yayi akwai matakin da yake kaiwa har ya rage yawan jini a jikin majinyaci.
Kwarai kuwa. To irin wannan sai ki ga daga baya wasu abubuwa suna shigowa ciki, saboda daga baya idan aka samu sanyi ko wani abu, kamar muna cikin damina yanzu, lokacin ruwa, kar ki sha mamakin daga baya a samu wato zazzaɓi ta mura kuma, ko a sami ko tari ya sake shigowa ciki, ko daga baya a ce an samu wasu matsaloli da suka dan sake addabansa bayan wannan har yanzu. Sannan iya da ciwon kamar yana da hawan jini ko wani abu, tunani da yake da alhini da yake nuna kan rashin lafiyarsa, kar ki sha mamakin daga baya ya sa hawan jininsa ya shooting.
To shi to a ƙarshe likita, wani kira za ka yi wa masu kallon mu da saurare game da hanya guda ɗaya tilo da za a bi wajen kare kai, za a ce, ko kuma garkuwa ga wannan zazzafan zazzaɓi da yake addabar mutane a yanzu? Kar ka manta, tun a farkon shirin na ce maka majinyata suna kukan cewa zafin zazzaɓin cizon sauran yanzu ya fi na shekarun baya.
Lallai shawarar da zan ba da shine shawarar ne kusan guda biyu. Na farko shine a samu zuwa asibiti kai tsaye lokacin da aka samu zazzaɓin cizon sauro, ko mutum ya fara jin zazzaɓi, ciwon kai da kuma launin taste ɗin bakinsa ya canza, ko bakinsa da ɗaci, ɗanɗano ya canza ko wani abu, ko ya dawo bai cin abinci kai tsaye. To shawara anan shine lallai garzaya zuwa asibiti saboda sanin yadda za a yi. Na biyu kuma, zan so masu kallon da sauran sun cewa wato ko da yaushe a kowane nau'in cuta, lallai fa wato matakan kariya su ne mafi sauƙi fiye da a ce mutum sai ya kwanta ya galabaita ko ya kai ga wani yanayi da abubuwa suna canza launi har ma an fara fidda tsammani a kansa ko wani abu.
To masu kallon mu da sauraro, a madadin likita Dr. Isa Adamu Mabo, ƙwararren likita a nan birnin tarayya Abuja, muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa a mako na gaba.